Bismillahirrahmanirrahim. Sauyin lamari. Babi na 5. Sai zabga ƙamshin turare take yi, sai taku take yi ɗaiɗai wanda ya matuƙar jan hankalin Ayuba. Assalamu alaika baban Hafsa, ta faɗa cikin kashe murya. Abin ya matuƙar burge shi don yana son mace mai yanga. Wa alaikis salam antin Hafsa, shi ma ya faɗa da nasa salon da ya rikita ta. Ta sunkuyar da kai tana murmushi. Allah sarki ɗiyata, ai na yi kewarta. Da ka sani ka taho min da ita, ko da yake ba za ta iya zaman mota ba. Ya yi dariya ya ce menene na ɗaukin ganinta abinda kun kusan zama 'yan gida ɗaya, ku kwana tare ku tashi tare. Ta yi dariya ta ce kayya, ai baban Hafsa ina jin wannan magana ba za ta yiwu ba. Saboda me ke kuwa Jamila, irin yadda Jummala take ɗaukin wannan rana? Ai babar mu ma yanzu muka gama yi da ita, ta ce sam ba zai yiwu ba. Wannan cin amana ce ƙarara. Ta ce ka je ma tana son ganin ka. Ya ce haba dai ai za ta amince ma, yaushe take son ganin nawa? Yanzu ta ce, na ce shi kenan mu je. Ta shige gaba ya bi ta a baya yana kallon takunta. Ko ina yanzu kam yana son Jamila don ta ko ina ta kai mace. Ba zai iya haƙura da ita ba. A tsakar gida suka samu babar Jamilar ta shimfiɗa masa tabarma. Bayan sun gaisa ta ce Jamila ce ta zo min da wata magana wacce sam ban ji daɗinta ba. Don haka ina roƙonka alfarma don girman Allah ka bar zancen. Don ba na son abin da mutane za su ce an yi cin amana. Kuma tabbas idan hakan ta faru an yi cin amanar. Don haka don Allah don Annabi ka bar maganar. Kan rai ya zo yana ɓaci. Ayuba ya sake rusunar da kansa ya ce, Hajiya ba haka ba ne, ai da amincewar ita Jummalar na zo neman aurenta. Ita ce ma ta tursasa ni saboda ta ce tana so amincin su ya ɗore. Hajiyar Jamila ta yi tsaki ta ce, wannan ai zancen banza ne, zumuncin su ya ɗore ko ya wargaje. Don haka a bar maganar ba na son jin ta ma. Ka tashi ka tafi ka gaishe su ka ce mata na ce kar ma ta sake wannan zancen. Ayuba a sanyaye ya miƙe ya ce mata to shikenan sai da safe. Yauwa ka gaida gida. Hajiyar Jamila ta faɗa tana wurgawa ‘'yar ta harara da ta ga ta miƙe tana niyyar bin sa. Ba shiri Jamilar ta yi baya kamar ta yi kuka. Ita ko Hajiyar ta ci gaba da bambamin faɗa tana sake faɗin. Ni za a kawo wa munafurcin banza? To ni ba uwar banza ba ce. Ita dai Jamila baƙin ciki ya ishe ta kamar ta yi kuka. Shi ma Ayuba a sanye ya shiga gidansa. Ya tarar Jummala tana zaune tana tilawar Ƙur'ani. Dama duk dare haka take yi kafin ta kwanta. Da ƙyar Ayuba ya ƙaƙalo murmushi ya jefe ta da shi. Don a zahirin gaskiya zuciyarsa ta fara kwaɗaituwa da auren Jamila. Don haka dole ne ya damu. Jummala sai da ta kai ƙarshen shafi, sannan ta dasa aya tana faɗin. Baba Hafsat har ka dawo sannu da zuwa. Yawa maman Hafsat. Sai da ta kawo masa ruwa ya jiƙa maƙoshinsa sannan ta ce, Ya ka baro Jamilar, Allah ya sa an yi nasara. Kai ya maman Hafsat, ai ba batun nasara. Kai dan Allah cewa ta yi ba ta son ka. Baban Hafsat ya yi murmushi, matsalar ba daga wajenta ba ce, daga wajen innarta ne. Dan ta ce ita sam ta ce ba hakan cin amana ne, don haka ba ta amince ba. Ba ki ga yadda muka yi da ita ba fa. Jummala ta ce hakan ba zai sa mu janye ba. Baban Hafsa zan je har gidan na fahimtar da ita, na san za ta fahimce ni. Ba yi mata musu ba dan shi ma a lokacin kam ya amince yana son Jamilar. Ko da Jummala ta je gidan su Jamilar ta daɗe tana fahimtar da Hajiyar Jamilar kafin ta fahimce ta, dan faɗi take tana ƙarawa. Amma ke 'yar nan ƙuruciya na damunki. A ce da kanki kike nema mijinki ya yi miki kishiya, kishiyar ma wacce ta san sirrinki, kuna zaman ku lafiya da mijinki, gaskiya akwai yarinta a kanki. Jummala ta yi murmushi ta ce ba maganar yarinta ba ce Hajiya. Na riga na fuskanci halayen Jamila masu kyau ne, na san ba za ta cutar da ni ba. Ai akwai kishiyar da kake gudu. Jamila kam abar so ce. Saboda haka Hajiya sanya albarkar ki kawai muke nema. Hajiya ta ce ikon Allah. Tunda haka kika ce sai na ce to Allah ya ba da zaman lafiya. Mu kiyaye ku daga sharrin masu zuga. Jummala ta yi godiya ta ce mun gode Hajiya. Sai yamma Lis Ayuba ya zo ɗaukar ta. Ko da Jamila ta raka ta Ayuba ya kafe su da ido ya ce, amarya da uwar gida aminan juna. Dariya suka yi suka ce ango mijin aminan juna. An kai kuɗin aure gidan su Jamila, an ba wa Ayuba ita. Sai lokacin Ayuba hankalinsa ya kwanta haka nan Jummala. Wata 2 aka saka na auren. Da tariya gaba ɗaya. Ayuba ya shiga neman gida wanda ya ɗan fi nasa girma, tunda nan ɗin ba zai ɗau mace biyu ba, kuma shi bai gama gininsa da ya ɗan fara ba.
Ya samu gidan madaidaici mai ɗakuna uku, ciki da rumfa-rumfa. Sai ya ɗau ɗaya ya ba matansa ciki da rumfa-rumfa, sai kicin da toilet a tsakar gida. Gidan ya yi kyau sosai. Ayuba ya sake wa Jummala kayan ɗaki masu kyau da setin kujeru har da TV da DVD da firij har da labulaye. Ta dawo kamar amarya. Ko da ya yi wa Jamila kayan lefe, ita ma daidai da na Jamilar ya yi mata. Akwati biyu ya yi wa kowacce. Ranar Lahadi amarya Jamila ta tare a gidan mijinta Ayuba. Jummala sai da dare ya yi kuma wani abu ya tokare ta a ƙirji. Sai sannan ta san ashe lalle kowace mace tana da kishi, musamman da Ayuban nata ya shigo ta ga ya ci kwalliya cikin wata shadda milkalo mai ƙyalli, ga ƙamshi na musamman na tashi a jikinsa. Ai sai ta ji zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ta hau tunanin da gaske ita ce ta mallaka wa wata mijinta. Da ƙyar ta amsa sallamar da Ayuban ya yi mata, don sai ta fara jin haushinsa, don saboda me, ya yarda in dai ba dama don yana son ta ba. Da fara'a ya shiga ya ce, "Uwar gida, kin sha ƙamshi." Ta taɓa baki ta ce, "Amarya dai ta sha ƙamshi, ango ka sha ƙamshi." Ya san kumallon matan ne ya motsa, don haka bai damu ba ya zauna a gefen kujerar ya ce, "Ina Hafsat?" "Tana gurin amaryarka." "Amaryata ko amaryarki, ai ke kika saka na auro ta." Ta ce, "Haka ne, tun da ni na saka ka auro ta, yanzu idan na ce ka sake ta ashe za ka sake ta." Yaƙe ɗan ya ce, "Ina, ai ba ma za ki yi haka ba, tun da ke zuciyarki mai kyau ce ko uwar gidana?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Haka ne, ya kamata ka isa gurin amarya kada ta ce an bar ta ita kaɗai." Ya ɗaga kai yana sosa ƙeya ya ce, "Haka ne, amma kamata ya a ce Gimbiya uwar gida ce ta raka ni. Kai ba za ka iya zuwa kai kaɗai ba?" Ta faɗa fuskarta a haɗe. Murmushi ya sake yi ya ce, "Amma ai kamata yanda kika fara ki ƙarasa, cika ladanki. Ke fa kika haɗa auren nan. A yau baki san iyakacin ladar da zaki samu ba." Ta ce, "Shikenan, ina kayan siyan baki?" Ya miƙa mata ledoji guda biyu ya ce, "Ki ɗau ɗaya ki bata ɗaya." "Mun gode," ta ce sannan ta miƙe don isar da shi ɗakin amaryar. A zaune suka tarar da ita da Hafsat a kan cinyarta, tana mata wasa, ta amsa musu sallamar da suka yi mata. Su kuma suka zauna, Jummala ce ta yi addu'a. Bayan an shafa ta roƙi Jamila akan don Allah su riƙi juna da amana. Ita dai da zuciya ɗaya za ta zauna da ita. Duk sanda ta yi mata laifi don Allah kada ta munafunce ta, ta sanar da ita. Jamila ta sunkuyar da kai ta ce, "Insha Allahu maman Hafsat za ki same ni da riƙon amana." "Shikenan, na gode, kawo Hafsat mu je mu kwanta. Allah ya ba mu zaman lafiya." Ayuba ya amsa zuciyarsa yana ƙara wa maman Hafsat matsayi saboda ba kowace mace bace za ta iya haka da ta yi ba. Ya ayyana ina ma mata duka haka halinsu yake. Tabbas da ba a samu mutuwar aure da yawa ba. Ta yi musu sallama ta shige ɗakinta. Sai da ta sa Hafsat ta yi barci tukunna sannan ta tashi ta fara nafilfilinta. Da niyyar Allah ya sauƙaƙa mata abin da take ji a zuciyarta. Sai kuwa ta samu ta yi barci, zuciyarta cike da nishaɗi ba wannan ƙuncin da take ji. Haka zamansu ya fara ɗorewa da Jamila kamar gaske. Ko da yaushe suna tare, girki ma tare suke yi. Hafsat kuwa ko da yaushe tana wajen Jamila. Musamman da aka yaye ta, duk sanda Jamila ba ta da kirki a wajenta take kwana. Yarinyar ta shaƙu da ita sosai. Kwatsam me zai faru? Ana sallah saura kwana 5 suna zaune a kicin suna girka abin shan ruwa. Wata ƙawar Jamila tun suna makaranta rabon da su haɗu. Kasancewar an yi mata aure ita an kai ta Bauchi. Jamila tana jin sallamar ta da gudu ta miƙe ta tare ta tana faɗin, "Hadiza oyoyo." Ita ma da saurin ta riƙe ta tana faɗin, "Jamila Usman shegiyar duniya, kin manta da jama'a kin ja gefe kina hutawa." Jamila ta ce, "Ga abokiyar zamana nan ku gaisa." Hadiza ta juya tana dubanta.
Ashe kina da kishiya. Sannin ki fa, ta faɗa a shagwaɓe. Ita kuwa maman Hafsat ta hau dariya tana faɗin, "Sannin ki da zuwa antin Hafsat, kai ta ɗaki sai na ƙarasa aikin. Amman ki tafi da ƴarki, kin santa da shegen karambani." Jamila ta yi dariya ta ce, "Alamar mai lafiya ce shi yasa kika ga tana kazar-kazar, da ba ta da lafiya ai ba za ta yi ba." Maman Hafsat ta ce, "Ƙwarai haka ne, amma dai ja ta ku tafi, kin ga dab ake da shan ruwa." Jamila ta ja hannun Hafsat ta shige ɗaki inda suka tarar da Hadiza a falon tana jiranta. Bayan ta zauna ta ce, "Hadiza, kwana biyu kin ɓuya." "Wallahi kuwa kin san ina can Abuja ni da mai gidana, sai ending month idan ya samu lokaci muke zuwa.
Au Abuja ya mayar da ku, shi yasa na ga kin sake murjewa sai haske kike. Kin yi shar abinki, ashe Abuja kuka koma. Hadiza ta yi dariya ta ce, Jamila kenan. Sai faɗa kike kina ƙarawa wai Abuja muka koma. Abuja dai na koma. Auke kaɗai ya mayar da ke can, su sauran fa? Tun yaushe na sanda su waje, yaushe zan zauna sharing mijina da wata banza. Kai Hadiza, ki ji tsoron Allah, ki je ki tarar da mata da 'ya'yansu. Ki kora su. Ashe banzar aƙidar da kika riƙe baki zubar da ita ba? Yaushe zan zubar da ita? Ai da shiri na na je gidan. Jamila ta yi ajiyar zuciya ta ce, Hadiza kenan, ba kya tsoron Allah. Kada ke ma wata fa ta zo ta yi miki abin da kika yi musu. Hadiza ta sheƙe da dariya ta ce, idan ta ga hanya ai sai ta shigo, ai yanzu Alhaji ya zama nawa ni kaɗai. Shi kansa faɗa yake yana sakewa, da ya san zai haɗu da ni wallahi da bai auri kowa a cikinsa ba. Amma ke na shigo na tarar da ke kina maƙale da kishiya. Yau kishiya har wata abar yarda ce? Ina ji tana cewa ki tafi da ƴarki kar ta yi mata ɓarna. Ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta son alaƙar ta da ƴarki. Jamila ta yi dariya ta ce, to ai ƴarta ce. Au ƴarta ce ma shine ke kika zama mai yi mata raino? Tab, rainon ƴar kishiya, to ai ni ko ƴaƴan mijina ban riƙe ba, su ma ba su tankare ni ba. Kowace ƴaƴanta ta tafi. Amma ke ɗin domin gurin zama shine kike mata raino. Tabɗi jam, lalle kin rako mata duniya. Kin yi kuma wauta babba, matuƙar kika ce kishiya za ki riƙe aminiya. Hadiza, matar nan fa lokacin da mijina ya mutu ita ta sa lalle sai mijinta ya aure ni. Nan ta shiga bata labari, tana gamawa Hadiza ta saki salati tana tafa hannaye ta ce, ashe ki ce ke matar shige ce, ita ce gida yake hannunta, tunda ita ce matar so, amma kike zaune haka baki san yadda za ki yi ki fitar da ita ba. To ko yanzu ta ce mijinta ya sake ki, wallahi sai ya sake ki, tunda ita ta sa shi ya aure ki. Don haka idan za ki miƙe ma ki miƙe. Idan ba haka ba kya zama bora a gidan, ki haifi 'ya'ya ma su zama 'ya'yan bora. Don haka ki sake dabara. Jamila ta yi shiru tana sauraron zugar da ƙawar tata take mata. Tun daga ranar komai ya canza. Domin Jamila ƙiri-ƙiri sai ta shiga zaman ɗaki. Tsakaninta da maman Hafsa sai dai gaisuwa. Idan ta yi mata magana sai ta yatsuna baki ta ce wai ba ta jin daɗi. Maman Hafsat sam bata kawo komai a ranta ba. Ta zata ma ko ciki ne da ita, ko ranar girkin maman Hafsat ɗin ba ta fitowa, sai dai ranar girkin ta. Kuma ta kankanne ta ce maman Hafsat ɗin ta je ta zauna, ta huta, tunda ranar girkin ta ba ta taya ta. Maman Hafsat sai ta yi dariya ta ce, ai larura ce, idan ya kama ma girkin gaba ɗaya ai sai na yi. Shin menene amfanin zaman taron? Ita dai bata yi mata magana ba. Sai ya zamana ko Hafsat ɗin ta daina ja a jiki. Ba ta yi mata wanka, idan ta shiga ɗakinta kuma sai ta doko mata tsawa. Da gudu za ki ga Hafsat ta fito tana kuka. Mama Hafsat ko tanka ta ba ta yi balle ta gaya wa mai gidan. Tana dai addu'a a kodayaushe Allah ya kaɗe musu fitina. Ana jibi sallah Ayuba ya kawo musu kayan sallar sa a ɗinke. Dukkansu kala uku uku da mayafai da takalmi. Na Hafsat 'yan kanti zuƙa-zuƙa kala 10 da takalma kala 5, sai safuna da ribbons. Ai nan take Jamila ta nuna baƙin cikinta a fili sai cewa ta yi, iye Hafsat 'yar baba, ai kayan sallar ki ya fi na kowa yawa. Ba wanda bai gane baƙin ciki take ba. Amma maman Hafsat ko kallon ta bata yi ba. Shi kuwa Ayuba mamaki ta bashi, amma shi ma sai ya share ta. Ya ƙudiri niyyar idan ta sake zai mata magana. Tun daga lokacin ta ci gaba da ɗaukar kuɗubar ƙawarta Hadiza. Idan mijin baya nan ta yi ta yi wa maman Hafsat rashin kunya. Da zarar ya dawo kuma sai ta yi ladab ta yi ta nan nan da Hafsat. Ita dai maman Hafsat bata kula ta ba. Sanin cewa idan ta kula ta za su yi rigima. Kuma duk wanda ya ji ta san Allah ya ƙara zai yi mata. A ce ita ta jawo wa kanta, shi yasa duk abin da take ba ta kula ta. Tana dai yi musu addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu. Ai lokacin da Jamila ta samu ciki ku zo ku ga rawar ƙafa. Musamman da ta je sikainin aka ce namiji ne. Shi kenan ta shiga yi wa maman Hafsat habaici. Wai dama aikin haihuwa ka haifi ɗa namiji. A farko shi ne za ka yi ɗagawa, ko ba komai gida ya zama naka, sai yanda ka ga dama da shi. A duk sanda ta faɗi haka murmushi maman Hafsat kawai take yi, don ba ƙaramin mamaki abin yake bata ba. Ashe tabbas da gaske ne, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Idan ban da haka mutane nawa ne suka yi mata gargaɗi da ganin wautarta da ta ce mijinta ya aure ta, amma sai ta ƙaddara Allah ne zai jarrabe ta, tana roƙon shi kuma ya ba ta ikon amsar jarrabawar. Abin Allah, Ko da Jamila ta tashi haihuwa sai ta haifo mace, ita ma ɗin bayan sa'a 2 sai ta mutu. Ai fa nan Jamila ta shiga kumburi ta kuma ƙullaci Maman Hafsat akan cewa wai ita ta yi mata asiri. Sam abin bai damun Maman Hafsat, saboda duk wanda yake asiri shine yake zaton ana yi masa. Da zarar abu ya same shi ba zai yi tunanin daga Allah ba ne, sai ya fara tunanin asiri aka yi masa. Ina Larai kuma? Zuciyarta a cunkushe ta ci gaba da duban mahaifiyarta tana faɗin, "Ni fa na gaya miki ki san abin yi, gidan mijina zan koma." Gwaggo Atine ta yi tsaki don abin Larai ya fara isar ta. Kullum magana ɗaya. Ga shi tun da ta fito daga gidan mijin ko kare bai zo ya ce yana son ta ba. Ita ma kam a yanzu tana goyon bayan 'yar tata. Musamman da aka ce Ayuba ya kama ƙasa. Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki sha kuruminki. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Gobe-goben nan a tsibiri za mu yada zango." Sannan Larai ta yi dariya ta ce, "Yauwa Gwaggo, yanzu na ji kin yi magana. Kina zuwa kawai ki sa shi a saka masa mahaukaciyar soyayya ta. Ke dai ki yi shiru mana, sai mun je ɗin duk za ki ji abin da zan faɗa." Ko da suka je tsibirin sun bayyana wa boka duk abin da suke so ya yi masa. Gwaggo ta ce, "Ina so ka masa asirin da zai dinga mata mahaukacin so, kuma ta dinga juya shi tamkar waina. Kuma yana ganin ta ko a gaban waye ya nuna yana son ta. Shi sai ya mayar da ita." Boka ya tuntsire da dariya ya ce, "Ki sha kuruminki yarinya, kin zo inda za a share miki hawaye." Ya miƙa mata wani turare da garin kwalli. "A duk sanda kika san za ki haɗu da shi ki mulke turaren ki sa kwalli, za ki ga abin da zai biyo baya." Ya tuntsire da dariya. Su kuma suka yi masa godiya suka tafi. Ko da yaushe tana sauraron zuwan Ayuba bai zo ba. Sai ranar cikin yaran da ta sa su lurar mata da zuwansa ɗaya yake shaida mata Ayuba ya zo gari. Ai kuwa da sauri ta tashi ta shiga wanka. Bayan ta fito daga wankan ta shiga yin shafe-shafe da goge-goge. Ta fara shafa sihirtattun turaruka a jikinta. Sannan ta fito ta ce wa mahaifiyarta, "Zan je takanas gidan su Ayuba, ko Allah zai sa mu haɗu a yau." Gwaggo ta ce, "Maza ki je, Allah ya ba da sa'a. Ki kula kada ki saka kwallin sai kin je soron gidan, kuma ban ce ki shiga gidan ba. Ki tura dai a kira miki shi." Larai ta fice zuciyarta fal da nishaɗi. Ko da ta isa gidan kuwa rakuɓewa ta yi a zauren gidan, tana jiran ya fito. Jin takun takalmi da ƙamshin turarensa da ya nace wa tun yana saurayi, shi ya tabbatar mata cewa Ayuba ne. Da sauri kuwa ta zirara mashiyin kwallin da yake hannunta a idanuwanta duka biyun. Tana ganinsa ta saki murmushi tana dubarsa. Ayuba sak yayi yana dubanta. Ita kuma Larai ta shiga sunkuyar da kai tana faɗin, "Ayuba shiru kwana biyu ka yi wuyar gani. Ayuba ka bani mamaki da ka iya mantawa da ni tsawon wannan lokacin. Duk da ni nan ina zaune ina faman jiran ka. Sam zuciyata ta kasa amince min na auri waninka saboda tsananin soyayyata a gare ka. Ayuba ba ka yi haƙuri ka mayar da ni ɗakina ba." Ayuba kasa furta mata komai yayi ya shiga sosa ƙeya haɗe da faɗin, "Larai ki yi haƙuri zan zo har gida mu yi maganar. Yanzu sauri nake yi na nufi gida." Larai sam bata ji daɗi ba don a zatonta maganin nata bai yi tasiri ba. Amma sai ta share ta ce, "To shi kenan Ayuba, sai ka dawo ɗin ka gaida matar taka da ɗana ko ‘yata zan ce." Ayuba ya amsa da za su ji. Zuciyarsa cike da farin ciki da mamakin lallai Larai ta saduda, tun da gashi har tana faɗin ya gaida iyalinsa. Ashe da gaske ne idan mace tana tata iskancinta da rashin mutuncinta a gidan mijinta, idan ya sake ta tana gyaruwa ta kuma daidaita sahunta, a nasa tunanin fa kenan. Domin Larai tana nan da halinta bata canza ba. Dan an ce idan ka daɗe baka haɗu da mutum ba, to da zarar kun haɗu tambaye shi wani abun amma ban da halinsa. Haka suka yi sallama da Larai, ko a mota tunanin kintsuwar Larai yake yi. Don haka ya yi alƙawarin mayar da ita tun da dai dama halinta ne ya kore ta. Abu kamar wasa soyayyar Larai ta bunƙasa ta dawo sabuwa dal a zuciyarsa. Har Allah Allah yake Juma'a ta zo ya je ya ga Larai. Ranar Juma'a ko ana saukowa daga masallaci ya fesa wanka. Ya tafi wani supermarket ya yi wa Larai siyayya mai tarin yawa. Kayan kwalliya da atamfa da lace, sai jaka da takalmi da mayafi ya tafi mata da su. Larai kuwa har ta fitar da ran zuwansa, don haka suka yi tunanin sake wani bokan. Shi kuwa Ayuba a tsaitsaye ya gaisa da innarsa. Ko abincin da take masa tayi bai tsaya ya ci ba. Ya ce mata yana zuwa. A tunaninta wajen abokinsa zai je.
Amma ina Ayuba tuni ya bazama wajen Larai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,